Gautan faɗa da hujja, ba gautan faɗa da makami ba.
A yayin da a Talatar nan jihar Kaduna ta ɗinke da fuskokin ministoci da sauran jigajigan gwamnatin tarayya, yankin arewacin Najeriya ya nemi sanin matsayinsa a wajen shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu.
An yi yaƙi, an yi nasara, an bar mu da kuturun bawa.
Tsagin jam'iyyar ANPP da suka haɗa ƙarfi da ƙarfi wajen samar da jam'iyyar APC a shekarar 2013 sun yi barazanar sauya sheka muddin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu bai karɓi buƙatar su ta ba su damar kawo wanda zai masa mataimaki a wa'adinsa na biyu ba.
Wannan jam'iyyar tamu, mu tuntuni muke kira-kira can cewa a waiwaya a gyara jam'iyyar nan.
Sa rai da samu shi ke kawo yunwa.
Lallai hannu ɗaya baya ɗaukan ɗaki.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Abba Mika Ali Dandamu ne ke muku sallama ta cikin wannan shiri na Kowane Gauta da ya ƙunshi al'amuran siyasa da tsantsan ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kai bisa tafarkin demokuraɗiyya, kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasar nan ya ba da dama. A Talatar nan ce aka gudanar da taron masu ruwa da tsaki na yankin arewacin Najeriya da aka shirya domin tattauna irin ayyukan ci gaba da gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ta samar a yankin. Taron da aka gudanar ƙarƙashin gidauniyar tunawa da Sir Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto ya samu halartar dattawa da dukkan masu ruwa da tsaki da ke yankin da suka gana da tawagar gwamnatin tarayya. Wannan taro dai na zaman kamar wani hoɓɓasa ne na kawar da shakku da kuma damuwar da al'umman yankin arewan ke nunawa na zargin gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da fifita yankin kudanci akan arewaci. Da yake jawabi a wajen taron, shugaban ƙungiyar tuntuɓa ta arewacin Najeriya Alhaji Bashir Muhammad Alhatu Wazirin Dutse ya ce taron ya zo akan gaba, sannan ya bayyana farin cikinsa na ganin fuskokin wakilan shugaban ƙasa da za su isar da saƙon yankin arewacin ƙasar nan ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu.
Within the 2 days, we have few questions or a lot of questions that we need answers for.
Ya ce cikin kwanaki 2 na taron nan muna da wasu mahimman tambayoyi da muke buƙatar amsar su wanda muke so jami'an gwamnati su isar da shi ga shugaban ƙasa.
That we need the government officials to take forward to the president. When the ACF visited Mr. President on the 30th of May 2024, we have made a list of requests.
A lokacin da ƙungiyar tuntuɓa ta arewacin Najeriya ta ziyarci shugaban ƙasa a ranar 30 ga watan Mayun shekarar 2024, mun miƙa masa buƙatunmu, sannan mun masa bayani akan matsalar tsaro, talauci, rashin aikin yi, yara da ba sa zuwa makaranta, yanayin da kamfanin ƙarafa na Ajaokuta ke ciki, rashin kyawun hanyoyi da sauransu.
Mr. President listened very carefully.
Kuma shugaban ƙasa ya saurare mu da kunnen basira tare da nuna jin daɗinsa akan buƙatun da muka shigar, wanda nan take ya nemi a kafa kwamiti domin ci gaba da bibiyan waɗannan matsaloli da muka lissafa, kuma har yanzu muna zaman jiran kafa wannan kwamiti.
We are still waiting for that committee to come on board. Within these 2 days, we are going to ask questions about other things such as
Cikin waɗannan kwanaki 2 dai za mu yi ta tambayoyi akan matsayin Arewa a wannan gwamnatin, da Arewar ce ta jagoranci yaƙin a lokacin zaɓe wajen samar da kaso 64 na ƙuri'un da suka baiwa shugaban ƙasar nasara.
We led the war and the battle.
Amma kuma muna ji a ranmu mun tura motar ta buɗe mu da hayaƙi.
An yi yaƙi, an yi nasara, an bar mu da kuturun bawa.
Waɗannan da ma wasu ƙarin tambayoyi da suka shafi kasafin kuɗi ta fuskar raba daidai da samar da ayyuka ga yankin arewaci, Alhaji Bashir Muhammad Alhatu Wazirin Dutse ya ce za su nemi amsoshinsu a wajen shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. A bayanai mabambanta da suka gudanar, ministoci da sauran manyan masu mukamai a gwamnatin da suka fito daga yankin na arewa sun haska wasu ɓangarori da suke da yaƙinin gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ta baiwa maraɗa kunya, musamman a fannin tsaro, tattalin arziki da makamantansu. A lokacin da ke lissafo ayarin mutanen da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya baiwa mukami da suka fito daga yankin arewa, ministan yaɗa labarai Muhammad Idris ya ce ga ministan kasafin kuɗi Alhaji Abubakar Atiku Bagudu namu ne na arewa.
A don haka duk wasu tambayoyi da suka shafi kasafi zai mika su ga shugaban ƙasa, kuma yana da yaƙinin shugaba Tinubu zai yi abin da ya kamata.
Whatever the concerns are, when they go back to the drawing board, they will reflect that too in the budget, which we know Mr. President will graciously also approve and the National Assembly will also pass.
Sakataren gwamnatin tarayya George Akume shine wanda ya jagoranci tawagar jami'an gwamnatin ta shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, a yayin da gwamna Sanata Malam Uba Sani ya zama mai masaukin baƙi. Babban dalilin wannan taro da ake gudanarwa ƙarƙashin gidauniyar tunawa da Sir Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto dai shine tattaunawa a tsakanin masu ruwa da tsaki na yankin arewacin Najeriya akan aikace-aikacen da gwamnatin Tinubu ta yi wa yankin a shekaru 2 da ta kwashe a kargar mulki. Shekarun biyun da rahotanni suka haska yadda al'umma ke ƙara ƙorafi da kuka bisa yadda rayuwa ta zama rana zafi inuwa ƙuna, duk da irin ƙoƙarin da gwamnatin take bayyanawa domin sauƙaƙa al'amura da har aka ji tana haƙurƙurtar da 'yan Najeriya da cewa daɗi na nan tafi. Wannan dai batu ne mai faɗi da muke fatan ci gaba da feɗe shi dalla-dalla ko da a shirinmu na gaba. Amma kafin nan mu duba labarin da ke nuni da tsagin tsohuwar jam'iyyar ANPP da ke cikin babbar jam'iyyar APC mai mulki ta bijiro da buƙatar lallai a bar mata zaɓin kujerar mataimakin shugaban ƙasa a zaɓen shekarar 2027, inda suka buƙaci shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi watsi da buƙatar nemo wani daban. Tsagin na ANPP sun ce su ne na biyu wajen ƙarfi a haɗakar da aka yi a shekarar 2013 da ta haifar da jam'iyyar APC. A don haka sun ce nuna halin koyin kula akan buƙatar su kamar takalar wata waƙiyar siyasa ce da ka iya haifar da ficewarsu daga jam'iyyar ta APC. Ƙungiyar tsoffin mambobin ANPP sun bayyana haka ne a wani taron manema labarai a Abuja, inda suka ce ba a saka masu yadda ya dace ba bisa babbar gudunmuwar da suka bayar wajen kafa jam'iyyar APC. Jagoran ƙungiyar Farfesa Orike Ojumbe ya ce za a samu gagarumar matsala a takarar shekarar 2027 idan aka ɗauki wanda ba ɗan tsagin ANPP ba a matsayin mataimakin shugaban ƙasa. Ƙalubalen da ke tunkarar shugaban ƙasar da ba wai ya taƙaita ba ne kawai ga rikicin jam'iyya. Akwai 'yan siyasa mabiya jam'iyyar ta APC irin su Honorable Kabir Ɗandaura da ke da ra'ayin tun da Najeriya ta samu kanta bata taɓa rashin sa'ar samun shugaba ba irin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. A cewarsa komai sai ƙara da malmalewa yake, babu wani lissafi na tsame talakan ƙasa daga cikin ukubar da gwamnatin ta jefa su a ciki.
Muna nuna ma 'yan Najeriya ya kamata su waye, su ƙara buɗe idansu, especially akan irin abubuwan da yake tafiya a Najeriya yanzu. Ka tsaya ka duba, Kwankwaso ya yi magana, wai duk sun bi sun tada hankalinsu, sun ya mutsa zo akan cewa an maida yankin arewa sariyar ware, ba a musu ayyuka da sauransu. Tun da aka kafa Najeriya ba a taɓa shugaban ƙasan da ya zo ya jefa ƙasan nan cikin tsiya, cikin fatara, cikin talauci ba irin wannan shugaban ƙasa.
To ai na gani cewa jama'an nan su suka zaɓe shi fa.
Mun zaɓi Asiwaju ne da sunan tunanin zai zo ya ma Najeriya abin da ya dace. Ashe kawai mun ɗauko ruwan dafa kanmu ne. Mun yi tunanin ya zo a matsayin shi na gogaggen ɗan siyasa a baya, ya zo ya yi ma Najeriya abin da ya kamata. Ashe gaba ɗaya mun ɗauko shiriri ta kawai da shirme muka ɗauko. Kana zuwa ko ofis baka shiga ba, ka je ka cire tallafin man fetur, ƙasa ta shiga cikin masifa. Wanda a Najeriya duk wanda ya taɓa man fetur, ka taɓa harkar dala, kai dole ka san economic na Najeriya ya shiga wani yanayi. To tun da ya taɓa abin nan komai ke hawa, aka shiga cikin bala'i. Kai yau ko naira 350 ya dawo da man nan, ya riga ya taɓarɓara Najeriya, ya kai ta halin haƙula'i. Menene halin haƙula'i? Ta yaushe za a ce yanzu ka tsaya ka duba shi shugaban da ya sauka daga mulki, duk ihun da zagin da ake mishi a cikin shekara 8, 115 ya ƙara kuɗin fetur, har ya sauka 195 ake sai da mai. Amma wannan a cikin shekara 2.
To amma masoyansa sun ce fa irin wannan abubuwa da yayi abubuwa ne da za su kai ga Najeriya ga ci gaba nan gaba, ba wani da daɗewa ba.
Babu wani masoyin Tinubu da zai zo ya ce maka wannan wahalar da ake ciki ta abin da yake faruwa a ƙasar nan, wai ya ce maka wai nan gaba wai zai ji wani daɗi. Daɗin me zai ji? Ina subsidy ke tafiya? Me ake da shi?
To wai ba ma wannan ba, Alhaji Kabiru, jam'iyyar nan fa ta APC jam'iyyar ku ce, kuma ya aka ji kana ta caccaka taka?
Wannan jam'iyyar tamu mu tuntuni muke kira kira can cewa a waiwaya a gyara jam'iyyar nan, sakamakon shi mu fa 'yan adam ne. Abin da aka yi na daidai shi za mu faɗi, abin da aka yi wanda ba a yi daidai ba dole ne mu faɗa. Wallahi kwamma jiya yau.
Kwamma jiya yau muna faɗa 'yan APC ne mu, kwamma jiya yau da ayyukan da walwalan da komi jiya wallahi tafi yau.
To kana nufin da yan zaɓe zagayo gini da ku iyalinta kenan?
To kai yanzu dan muna ɗan APC sai mu zo mu zaɓi wannan yayin ya zo ya kashe Najeriya, kuma sannan dan kin Allah sannan a ce wai ba za a yi magana ba. Dole ne muna goyon bayan gaskiya, babu yanda za a yi wallahi mu zauna wai wani ya zo ya ga mana wai mu yi Asiwaju. Wallahi ba za mu yi Asiwaju ba, ba wanda ya isa ya samu mu yi Asiwaju.
Honorable Kabir Ɗan Daura kenan da ke sauke shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Daga wannan mu dawo siyasar Kaduna, farawa da Honorable Hamza Aminu Ɗan Zaria da ya sake dawowa da kira ga al'ummar ƙananan hukumomin Cikun da Kajuru da su fito kwansu da kwarkwatansu su kaɗa wa Honorable Fidelis Joseph Bagudu ƙuri'unsu a zaɓen cike gulbi na ɗan majalisar tarayya da ke tafe a ranar 16 ga watan Agusta. Bagudu da ke takara inuwar jam'iyyar APC ɗan Zaria ya ce yana da duk wata nagarta da ake da buƙata ga wakili a kowane mataki. A don haka idan har al'ummar ƙananan hukumomin Cikun da Kajuru suka damƙa amanarsa a hannun Honorable Fidelis Joseph Bagudu, ba za su taɓa yin dana sani ba.
Mai kaman zuwa akan aika, musamman al'ummar Cikun da Kaju, cewa Allah ya tarfa ma garin su nono, Allah ya ba su mutum jajirtacce a cikin jam'iyyar APC wanda ya zama shine ɗan takara na majalisar tarayya Cikun da Kajuru, Honorable Fidelis Joseph Bagudu. Shi dama yana koyi ne da irin manufofi da halayya irin na mai girma gwamnan Injiniya Dr. Malam Uba Sani. To haka shi ma Fidelis Joseph Bagudu yake.
Wacce hujja za ka ba?
Hujjojin da zan bada shine, yanzu yau ka tafi Kajuru Local Government, a Kajuru Local Government din akwai kuma Kajuru Road. A Kajuru Road, Honorable Fidelis Joseph Bagudu ya haɗa borehole guda biyu, ya yi ta ne a daidai lokacin da mutanen yankin suke buƙatar ruwa. Sannan Fidelis Joseph Bagudu ya sa solar street light guda 20, ya ɗauki injin niƙa ya ba ma shugaban mata na jam'iyyar APC na wannan mazaɓa. Sannan Honorable Fidelis Joseph Bagudu ya siya carpet, ya canza ma masarautar Kajuru carpet, har ila yau ya katange ta da gini. Har ila yau Honorable Fidelis Joseph Bagudu ya ba da keken guragu guda biyu, sannan kuma ya ba da naira 100,000 each duk wanda aka ba keken. Sannan barin ɗauko maka Kufana Ward. A Kufana Ward ne Honorable Fidelis Joseph Bagudu ya je ƙarasa solar street guda 20, ya kuma sa borehole guda biyu. An yi shi ne a daidai lokacin da al'umma ke buƙatar shi.
Tabbatacce ne ya Zahiri hannu ya taɓa kasfa ta
Ana gaya maka, ana wannan wannan maganar mutanen Kufana suna jina.
Ba zan yi zan yi bane.
To maganar zan yi zan yi shi fa Honorable Fidelis Joseph Bagudu duk wannan ayyukan da kaga yayi fa ba fa zaɓen shi aka yi ba, yayi ne bai da mukamin gwamnati. To ina ga al'umma yanzu sun fito, mutanen Kajuru, mutanen Cikun sun zo sun ba shi ƙuri'a, ya zama ɗan majalisar tarayya.
Wataƙila tun da yayi ya gama kenan in an zaɓe shi.
Wa ya gaya maka mutumin da ba a zaɓe shi ba ya wannan aikin? Ai in ya ci gaba kuma shikenan ai.
In ya ji ba mai da abin da ya kashe.
Abin da nake so da kai ɗan jarida, kar ka karkatar da hankalina akan abin da nake so in gaya maka. Honorable Fidelis Joseph Bagudu a garin Kufana ɗin nan ya je ya gyara transformer guda biyu, naira miliyan 1,500,000.
Shi kaɗai?
Shi kaɗai. Sannan har ila yau a cikin garin Kufana, Honorable Fidelis Joseph Bagudu ya ɗauki injin niƙa ya ba ma shugaban mata na jam'iyyar APC a wannan mazaɓa na Kufana. Ya ƙara zuwa ya je ya ba da keken guragu guda biyu, kuma duk wanda aka ba keken an ba shi naira 100,000. Har ila yau Honorable Fidelis Joseph Bagudu ya je masarautan Agwan Kufana ya sa kafet sabuwa kadagau. Har ila yau kuma Honorable Fidelis Joseph Bagudu bai tsaya nan ba, sai ya tsallaka kasuwar magani, su ma aka yi musu borehole guda biyu, sannan aka sa musu solar street guda 20, sannan aka baima shugaban mata na jam'iyyar APC na wannan mazaɓa injin niƙa, sannan kuma aka ƙara ɗaukan mata na Ikwa DCC kasuwar magani, aka ba su moto Sharon da kyautan kuɗi naira miliyan 1,500,000. Da wannan dalilin nake roƙon al'ummar ƙaramar hukumar Kajuru da al'ummar ƙaramar hukumar Cikun da su yi wa Allah kada su ɗauki ƙuri'arsu su je su jefa a wurin wanda in suka tafi ba za su gansu ba, su zaɓi Honorable Fidelis Joseph Bagudu domin ya ɗaura daga inda ya tsaya.
Hamza Aminu ɗan Zaria kenan mai fatan Honorable Fidelis Joseph Bagudu ya zama wakilin al'ummar ƙananan hukumomin Cikun da Kajuru a majalisar wakilai ta ƙasa. Shi kuwa Elda Alhaji Hayaji Sambo, mataimaki na musamman ga shugaban majalisar wakilai ta ƙasa Honorable Tajudeen Abbas, ya shigo ne a fujajen a wani salo na amsa kira bisa abin da ya ce ya ga yana faruwa tsakanin shugabannin ƙananan hukumomi a jihar Kaduna. Elida ya ce abin da ciwo yadda ake zargin wasu cikin ciyamomi na jihar Kaduna da yin maye Da agana akan wasu maƙudan kuɗaɗe da aka ba su umarnin warewa duk kowace wata domin jika hantar al'ummar su.
Godiya ta musamman a ƙaramar hukumar Chikun a bisa yadda suka zaɓi ɗan jam'iyyar APC a matsayin wanda zai tsaya takara in Allah ya yarda, wanda zai wakilce su a majalisar ƙasa ta tarayyar Najeriya.
Kun samu ƙwarin gwiwa ne?
A mun samu ƙwarin gwiwa. A nan ina son yi amfani da wannan dama in roƙe su da 'ya'yan jam'iyyar APC da wa'inda ma ba 'ya'yan jam'iyyar ba, da wanda Allah ya sa ba su kai ga nasara ba, su haɗu su mara ma Bagudu albarkacin manzan Allah. In har ya je wannan wuri, na yi imani zai faɗa da taimakon shi fiye da yadda yake yi a baya. Bagudu tun bai zama ɗan takara ba yake hidima da mutane, wanda yake na yi imani wannan kujera da in ya je ba zai je don neman kuɗi ba ne, zai je ne don ya taimaki mutane.
Yan jam'iyyar ku suna taimakon mutane?
A to, ba gashi na gaya maka abubuwan da yake ba a baya ma kafin al'umma su zaɓe shi a matsayin ɗan takara.
Ake kuka da wasu.
Eh to, a bisa wannan ne nake son yi amfani da wannan dama in jawo hankalin wasu daga cikin ƙananan hukumomi. Muna samun labari an ce madugun jihar ya ba su umarnin su cire miliyan 20 20 don su taimaka ma mutane. Wasu sun ce sun tura accounts na mutane, amma an yi bincike an ga ba haka ba ne. Wasu sun ɗan tsakuro ne kamar miliyan 1 aka haska a leda, wasu kuma sun ciro kamar miliyan 5, 10, ya dai danganta. Mana Zaria Local Government, Injiniya Jamil Ahmad yana raba ma sama da wannan abin na wurinsa, ba ma na wurin mai girma iya ba. To ya kamata a ce ciyamomi su yi koyi da shi. Amma ina son mai girma gwamna, in har yana son a ci zaɓe 2027, domin gaskiyar lamari ciyamomi na local government suna da muhimmanci, to amma suna yin abin da za su iya kada mu. Amma in har gwamna ya ba da wannan umarni, to yana da kyau ya kafa kwamiti a tabbatar da wannan sako na miliyan 20 20 ya kai hannun inda aka ce a kai, domin irin waɗannan abubuwa suke kashe jam'iyyar APC.
Kana zargin wannan abu ba su ba da shi?
To a yanda dai ake faɗa, kaga na dawo yanzu ma ina kan hanyar komawa ne. To shi yasa nake jin korafi na mutane, kuma ba ta hanyar da zamu faɗi wannan magana a saurara, kila sai ta irin haka.
Ka ji kiran da aka yi maka ne? Babban yaron ka ya yi kira ga speaker, an sako ka ne?
A ai baka sani ba, ai har yanzu suna aikin su, ni ban ga inda suka gaza ba, ballantana ni in shigo.
Ka ba da aikin su nan ba?
Alhamdulillah, suna iya abin da za su iya yi, amma abin da nake so, lallai hannu ɗaya baya ɗaukan ɗaki. Duk wanda aka ba mukami fa sai ya zo ya yi taimako, kamar yadda speaker Najeriya dare da rana yake taimaka ma al'umma.
An ce ku zo ku taimaka a jihar nan, ana samun yan adawa ta ciki da waje.
Ni yanzu ba aiki aka bani ba, kuma ana biya na albashi. Shi ma mai girma gwamna akwai wanda ya naɗa ya ba su aiki kuma yana biyan su albashi. Ya kamata a ji muryansu.
Anya za ku iya yaƙin nan ba zai ci ku ba?
Albarkacin manzo Allah. Amma babban kuskuren, ina wa'inda aka ba su mukami, shin menene amfanin su? In ka duba a gwamnatin baya, za ka ga mai magana da yawun gwamna kullum yana gidan rediyo. Ya kamata kowa ya fito a haɗu a taimaka. Ba zai yiwu a ce dan ba elda a Kaduna ba a ce media ta tsaya a Kaduna. To ran da ban da rai fa sai a ce kuma harkar media ta tsaya. Ina wanda ne training nasu, me amfanin su?
Ba ba su dama ba ne take.
To shikenan, Allah ya kyauta.
Elda Alhaji Hayaji Samba kenan, mataimaki na musamman ga shugaban majalisar wakilai ta tarayya, da kalaman gyara kayanka. Kalaman Eldan kuma suna zuwa ne a gabar da gwamnan jihar Kaduna, Sanata Malam Uba Sani, ya ɗaga likafar Malam Ahmad Mai Yaƙi daga mukamin shugaban gidan rediyo da talabijin mallakin jihar Kaduna, wato KSMC, zuwa kwamishinan yaɗa labarai na jihar Kaduna. Wannan makami a wajen mutane irin su Injiniya Sani Ɗan Borno, gwamna Uba Sani ya ajiye ƙwarya a gurbinta, domin har mun ji yana taya mai yaƙin murnar samun wannan mukami.
Yanzu kaga a yau mai girma gamna ya yi mana wani abun godiya, abun mu yaba matasan PC na jihar Kaduna wurin ɗauko ɗaya daga cikinmu ya bashi kwamishina na information bisa cancantar shi, bisa hazaƙan shi, wanda kowa ya sani honorable Mai Yaƙi jajirtacce ne, mutumin kirki ne, mai ƙaunan Sanata Malam Uba Sani ne, kuma mai taimakon al'umma ne. Ya riƙe mukamai a baya kala kala, kowa ya ga irin ƙwarai. Saboda haka muna jinjina ga gamna, muna godiya bisa wannan kwamishina da ka bayar, ka sa ƙwarya a gurbinta.
Wace ma'aikata?
Ma'aikatar information ta jihar Kaduna, wadda an sa ta akan seti. Wannan mun yaba mai girma gwamna bisa wannan. Mu kaiwa wannan abu ba mai yaƙi kaiwa ba, mu kaiwa. Mun gode, mun gode, mun gode. Allah ya ƙara basira da taimako. Ire-iren mutane kuma da suke cikin gwamnatinka, suke wa gwamnatinka kafar Angulu ko kuma suke munafurci ko kuma suke bita da kulli, Allah ya ƙara buɗe maka ido ka gane su, domin suna da yawa, domin su ma dukka canja su ka saka masoyanka a wannan kujeru.
Anya wannan appointment zai bada ɗa mai ido?
Ai ya riga ya bayar ma. Yaushe ne zaka je kana taimakon mutanen da ba sa kawai? Suna da yawa.
Ba a jin abubuwan da gwamnatin ke yi, ana ganin rashin ingantattun mutane a ɓangaren haɗa.
To yanzu ba gashi an samu mai inganci a ɓangaren ba, yanzu a ji ai kuma daidai gwargwado. Ai mu yanzu babu sati da ba za ka ji mu ire-iren mu so biyu so uku a rediyo muna yaɗa manufofi. Ai ana yi, kuma yanzu za mu ƙara ne.
Gwamnatin ba ta ba da dama a yaɗa labaran nan yadda.
A ba gaskiya ba, dai mutum bai da ra'ayi. In kana ra'ayi akwai wanda sai hana ka ra'ayinka. Abin da nake so kuma in ƙara kira ga al'ummar jihar Kaduna, musamman wanda suke kiran kansu 'yan siyasa, domin duk wannan da kaga ana yawan shirme, ana wayo sun fita, wasu sun yi mai, ba wani abu ke ka ba. Sa rai da samu shi ke kawo yunwa. Menene sa rai da samu? Dan kana siyasa ka ce ba za ka yi sana'a ba ko kuma ba za ka je ka riƙe kanka ba, kana gadara da wani ya baka, dole ka samu bacin rai. Shi yanzu misali kamar wannan tsohon ciyaman na Kaduna North, ai kaga butulci yawa APC ba lodi, kowa ya sani yana mataimakin shugaban karamar hukuma a Kaduna North. Sale Shaibu mai ƙoƙari ne, mai taimako ne, amma aka cire Sale Shaibu aka sa shi a lokacin shi mai sa shi Sale Shaibu bai fushi ba misali. To shi yanzu gashi su ne wasu butulci, kuma Sanata Malam Uba Sani babu abin da bai yi wa Baloni ba misali. So irin waɗannan mutanen da suke butulci a ce suna fita, ba su da kowa, alaji.
Butulci su aka yi wa fa.
Ta waye, ta ina? Abin da nake so kuma in ƙara jinjina shi ina jinjina ga shi shugaban stakeholders na Kaduna North, Dr. Aminu Zaria, bisa ƙoƙarin da yake na taimakon 'yan jam'iyya a Kaduna North da haɗa kansu wuri ɗaya. Yanzu tunda wannan abubuwa suka taso na kwanakin nan, mai girma Dr. Aminu Zaria yana ƙoƙari, yana ta meeting, musamman akwai kwamiti da ya kafa na su shi chairman na Kaduna din, irin su Zayan da sauran mutane, suna ƙoƙari wurin su gane menene matsalolin mutane wanda ake zuga su ake ba su kuɗi don su bar jam'iyya. So wannan abu da Aminu Zaria ke yi, ina jinjina mishi. Haka ya kamata duk wanda ke gindin Sanata Malam Uba Sani, ba wai ya je yana ta bin gindin Sanata Malam Uba Sani ya bi shi ru, ko kuma kai kana cika bakin wai kai dan uwan Uba Sani ne. Ba maganar dan uwantaka a gwamnati. In kana dan uwan mutum, abin da ya kamata kamar shine ka taimaki al'umma a madadin shi.
Injiniya Sani Ɗanbarna kenan, sarkin yaƙin Uba Sani kuma jagoran matasa masu fatan gwamna ya maimaita. Kazalika, tunda magana muke ta murna, mu leƙa ƙaramar hukumar Jama'a da za mu ɗauki bayanan 'yan uwa da abokan arziki da masarautar Jama'a da ke taya Alhaji Dr. Bashir Idris Lifidin Jama'a murnar ƙarin wa'adin mukami da shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya ƙara masa. Da yake jawabi a wajen taron walimar taya murnar da aka shirya, shugaban ƙaramar hukumar Jama'a Honorable Peter Tanko da sauran shaƙiƙai sun gode wa shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu bisa wannan mukami da ya bai wa ɗansu, tare da miƙa godiya ga gwamna Sanata Malam Uba Sani.
A sunana Honorable Peter Tanko Dogara, ni ne executive chairman na Jama'a Local Government. Gaskiya a yau rana ne na murna saboda Allah ya ɗaukaka ɗaya daga cikinmu, kuma murna muke saboda abin da shugaban ƙasa ya yi mana. Lifidin Jama'a mutum ne wanda yake son mutane, wanda yake tallafa wa mutane. Ban yi mamaki ba wannan abin ya samu ya ci.
Sunana Hamza Ibrahim, ni kanin baban Lifidin Jama'a. So gaskiya abin da za mu yi ba yau, muna nuna farin cikin da ba iyaka ganin jama'a da suka zo su taya ɗanmu murnar samun ofis na biyu. Muna fatan Allah ya taimaka.
Sunana Abubakar Hassan, jijiman Jama'a, shugaban hukumar haɗin gwiwar kiwon lafiya ta Kaduna da ake kira KACHMA. Shi wannan dan uwa namu Bashir Lifidi ya kasance ɗa ne a wurina, saboda mahaifiyarsa ita ce yayata. Muna godiya ga Allah, ko ba haka ba, da Allah ya sa muka samu irinsa a cikin wannan al'umma, ko ba haka ba. To mu muna farin ciki da kuma ban godiya ga waɗanda suka zo wannan gari namu domin su taya mu da ɗan uwanmu wannan sabon appointment da aka yi masa.
Sunana Dr. Aliyu Idris daga Ramar Polytechnic Maiduguri. Ni wa ne gare shi. Lifidin Jama'a an haife shi kamar shekara 50 da suka wuce, kuma ya taso da biyayya ga iyaye da 'yan uwa, har iyayen suka rasu, bai taɓa musu rasuwa. Wannan albarka ce ta sa take bi shi har yanzu ya samu nasara. To muna mashi fatan alheri, muna kuma godiya ga dukkan 'yan uwa da abokan arziki da suka zo da manyan mu da gwamna da shugaban kasa. Gode da wannan karama da aka
Sunana Abdullahi Hassan Muhammad a Wamban Jama'a. Muna godiya ga Allah da muka ga wannan rana yau, ranar farin ciki, da kuma nuna godiyarmu ga Allah a yadda muka yi buki akan karramawa da aka yi ma shi Lifidi.
Ƙarin girma, an ƙara mishi abin nan girma na wani zango na shekara 4 a wajen aikin shi. Ya gama shekara 4, saboda ƙwarewar shi da iya aiki da ladabi da biyayya, an sake ƙara mishi shekara 4. Domin Jama'a Foundation ita ce ƙungiya, babban ƙungiya a nan masarautar Jama'a, wanda take kula da maganar zaman lafiya, ci gaba da taimakon juna a ƙasan Jama'a, wanda ke shi wannan Lifidin Jama'a shine mataimaki na farko na ƙasa na wannan ƙungiya. Saboda haka shi yasa mu wannan ƙungiya muka ga ai dole mu ma mu zo da namu kyauta, mu nuna godiyanmu, mu nuna murnanmu a gare shi.
Kabiru Muhammad, wanda aka fi sani da Dr. Nabar, shugaban ƙungiyar Nigeria Union of Medical Herbal Practitioners, Turakin Gedawa. Gaskiya wannan taro da aka yi, muna matuƙar farin ciki da wannan matsayi da aka ƙara mishi na wannan shekaru ɗaya guda 5, domin gaskiya da ya riƙe da amana, Allah ya sa aka ƙara mishi wannan matsayi. Mun ji farin ciki ƙwarai da gaske da muka halarci wannan.
Kaɗan kenan cikin 'yan uwa da abokan arziki da suka taya Dr. Bashir Idris Lifidin Jama'a murna a wajen walimar da suka shirya masa.
Gautan faɗa da hujja, ba gautan faɗa da makami ba.
To da wannan ne kuma za mu ja labulan shirin a wannan rana. A madadin sauran abokan aiki da suka tallafa shirin ya kammala ya zo gare ku. Ni Abba Miki Ali Dandami da na shirya na gabatar nake cewa huta lafiya. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.